Da Allah ina so ka cire bambanci na aƙida, ka cire bambanci na fahimta tsakanin da kai, ka saurari wannan bidiyon, sannan ka yi alƙalanci ka kuma yi adalci a bisa ga gaskiya. Bismillah malam.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan biɗa. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan biɗan da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi. Kai, ka ji wata murɗaɗɗiyar magana. Saboda me? Wancan ma'asiya yake, wannan biɗa yake yi. To wace shedan ya fi so? Al bid'atu ahabbu ila shaitan min al ma'asiyati, لأن المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها. Mai biɗa kullun kare ta yake, amma mai laifi da ka masa wa'azi, kai ka daina shan giya, ya ce wallahi mal ci gaba da mara don Allah ya shirye mu, ba zai ce maka ai shan giyan nan ma yana da falala ko yana da lada ba. In ka ga mutum yana zina kace ka ji tsoron Allah, bawan Allah, ka daina, zai ce to malai mana addu'a, insha Allah za mu daina. Amma ka zo kace mai biɗa daina, sai wace a daina, an ki a daina ɗin, muna da hujja, muna da dalili.
Ya isa kana karanta Allah, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. To al'umma, kun ji abin da wannan babban malami ya faɗa. Lalataccen ahalus sunna ya fi nagartaccen ɗan biɗa. Lalatacce wato dukkan wani mummunan aiki da za a samu cewa mutum yana aikatawa, kama kamar yadda ya lissafa tun daga shan giya, caca, zina, luwaɗi, sata, kisan kai, ta'addanci, kidnapping, dukkan wani nau'i na ta'addanci, ka tsayu da sunan ahalus sunna kana aikata su, to kafi ɗan biɗa. To ya kamata mu fara sanin waye ɗan biɗa a wurinsu. ‘Yan biɗa su ne wasu mutane ne waɗanda su suka sa masu wannan sunan na ‘yan biɗa. Ba fa Allah bane bai ambace su da suna ‘yan biɗa ba, ba fa Allah bane bai kira wannan abin da suke kallo matsayin biɗa ya ce wannan aikin biɗa bane ba, a'a. Su ne kawai su da maluman su suka ƙirƙiri wannan kalmar bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sanya wasu mutane suna wai su ‘yan biɗa. Har Qur'ani ya fara ya kammala, Qur'ani bai taɓa ambatar kalmar biɗa a yanayin ma'ana ta abin da su suke nufi ba. Su a wurinsu 'yan biɗa su ne masu irin kan wayannan mutanen da suke zama cikin masallaci suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To su da sun ji wayannan, to wayannan su ne 'yan biɗa. Sannan kuma su ne wayannan mutanen suke zauna suna ta salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Da sun ji irin wayannan ibadar, to su na wayannan mutane wurin su 'yan biɗa. Sannan mutanen da suke zama suna ta salatin annabi, suna ta istighfari, suna ta hailala, suna ta addu'a a cikin masallaci, su a wurin su wayannan su ne yan biɗa. Ina so ne ku fahimci, in kun ji sun ce yan biɗa, to wayannan su ne fa yan biɗa. Sa'annan duk bayan shekara shekara suna zama su yi taro, su kanta Qur'ani, su karanta kissa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan taron maulidi, su ambace shi, su yabe shi, to wayannan su ne yan biɗa. Ina fata mun fahimta. To tunda mun fahimci wane ne dan biɗa a wurin irin wayannan malumin, to ya kamata sai mu fahimci kuma su waye ahlus sunna. Yanzu dai malam ya ce lalataccen ahlus sunna ya fi dan biɗa. Dan biɗa da yake sallah, yake azumi, yake zakka, yake dukkan nau'i na addini, baya zalunci, baya cuta, baya cutarwa. Amma sai aka maka Allah ya ce ahlus sunna, mutum ahlus sunna, ba fa Allah ne fa ya ambata wannan kalmar ta ahlus sunna ba. Ku ji wannan, ba fa Allah bane bai kalli wasu nau'in mutane ko ya ce ma annabi ya zama ahlus sunna ba, ko ya ce ma annabi ya faɗa masa sahabban shi zama ahlus sunna ba. Ba fa Allah bane bai kalli wasu mutane saboda nagartar aikin su da ƙwarewar su a wurin ibada ya ce su ahlus sunna bane ba. Ba kuma Allah bane ba ya kalli wani aiki na addini ya ce wannan shine irin aiki irin na ahlus sunna ba. A'a, ko kaɗan. Ita fa wannan kalma, in hiya illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum, wallahi ma anzalallahu biha min sultanin. Kawai su da iyayensu ne matattun maluman su suka zo na suka kirkira ta. Kuma an kirkira wannan kalma ne ta ahlus sunna wacce tun da Qur'ani ya fara sauka har ya gama, Qur'ani bai taɓa ambata kalmar ahlus sunna ba. In kuma ya ambata, a kamun wurin.
Wannan kalma sun zauna sun kirkira ta ne bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suka ware suka ce abinda suka fahimta suka ce shine sunna, abinda ba su fahimta ba ko ilimin su bai kai ba ko kuma hasada ta sanya ba su iya gane abin ba, wasu ne suka gano abin, sai suka laban su ce a wannan abin aiki ne na bid'a. Wato ba su yadda cewa wani zai iya fahimtar addini ta wani salo koma bayan salon da su suka fahimta ba. Nasu fahimta shine sunna. Wata fahimtar duk kyawunta, duk nagartatta, wannan fahimta ce kawai ta bid'a su a wurinsu. Kuma sannan mafi girman katobarar da shi wannan malami, irin wannan babban hukunci da ya ja ya yanki, ya ce gara wancan mazinacin, mashayin, ɗan kidnapping, ɗan duk abin da duk kowane irin laifi za ka iya kawo shi ka danganta shi da wancan ahalus sunnan lalatacce da ya ambata. To irin wannan girman hukunci, maimakon inda a ce mutum ne na Allah na annabi, sai ya jawo ayar Qur'ani sai ya fassara ta da irin wannan lafazin da ya ambata. Kai ko da ma bai ja ayar Qur'ani ba, ya ɗauko zato ɗin ya karanta, ma'ana ya ɗauko hadisin ya ja. Wallahi bai da shi, bai da wata ayar Qur'ani da take ɗauke da wannan lafazin cewa lalataccen ahlus sunna, lalataccen ahlus sunna, mai shan giya, mai zina, mai luwaɗi, mai maɗigo, mai kisan kai, mai cin amana, mai yaudara, mai ha'inci, kai mutumin da ya banza a takaici. A cewa ya fi mutumin da ke cewa la ilaha illallah, ya fi mutumin da ke salatin manzon Allah, ya fi mutumin da ke hailala da salati, ya fi mutumin da kullum yake jan tasbaha yana istighfari. Kamata a ce da ya jawo wani hukuncin yanki sai ya jawo ayar Qur'ani sai ya fassara, al'umma sai su fahimta. To ba shi ma ba ma aya, to ya kawo hadisin. Wallahi babu, a hadisin ma babu. Sai ya haɗa wani larabci, albid'atu ahabba ila shaytani min al-ma'asiya. Jahilai kuma sai suka kabbara, sun tsammanin hadisi ne karanta, kuma wallahi kawai larabci ne. Albid'atu ahabba ila shaytani min al-ma'asiya li'anna al-ma'asiyata yutabu. Wai ita bid'a ita ce tafi soyuwa a wurin shaidan fiye da kisan kai da shan giya da duk wa'annan abubuwan da lissafa. Saboda me? Wai su irin wannan aikace aikacen ana tuba, amma ita bid'a wai ba a tuba a kanta. Kuma kada kai tsammanin cewa wai iya shi kaɗai ne ke da irin wannan mummunar fahimtar. A'a, dukkan wani malami da ke ƙasar Najeriya, musamman arewa, dan ka san an fi tara munanan maluma arewa. Shi ina kira ga dukkan masu fafutuka ganin arewa ta zawo cikin hayacinta. To duk waɗannan maluman da suke magana irin ta ta'addanci, yanzu ku ji abin da wani gaudi da Kaduna ke faɗi shi ma.
Cewa mutane muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun kuwa? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa?
Ta gane.
Ba ki gane ba.
Wannan ɗan ta'addan, kun ji abin da ke faɗi. Da 'yan bid'a, na riga na muku tarifi na suwa 'yan bid'a, masu la ilaha illallah, salatu annabi, istighfari da haidala. To da irin wa'annan mutanen da kuma masu yin maulidi, to da irin wa'annan mutanen a cikin gari, in ji wannan ɗan ta'addan, in ji wannan ɗan ta'addan yake cewa gara 'yan bindiga. Har aka yi mai tambaya sai ya ƙara fashin baƙi, 'yan ta'adda masu kashe mutane, masu kidnapping, masu zinar da kuma luwaɗi da 'ya'yan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yayi wannan kalmar, har ya kammala, babu wata kotu ko wata hukuma da ta kira shi akan wannan magana. Wallahi da a ce ƙasar Najeriya ko Arewa an samu al'umma da suka mai da hankalinsu akan yaƙi da dukkan abin da zai kawo barazana akan ci gaban yankin, wallahi da wannan malam ba zai ƙara kwana cikin gidan shi ba. Na farko, ko dai a hana shi magana akan addinin, ko kuma a ɗauke shi a kai shi gidan yari a je a kulle shi, domin annoba ne cikin mutane. To da wancan, da shi Dauran da na sanya bidiyon shi a baya, da shi wannan katon mara wayan na yanzu ɗan ta'adda da ke magana cewa gara ɗan bindiga, ɗan kidnapping da wayannan bayan Allah masu la ilaha illallah, wallahi dukansu annoba ne cikin al'umma.
Kuma matukar Arewa ta ci gaba da zama da irin wa'annan maluma a cikin Arewa, wallahi ka rubuta ko aje, babu ranar da za a samu zaman lafiya a Arewa, domin hukuma tana gini ne, su kuma suna rushewa. Waccan magana da shi Daurawa ya fara a baya cewa gara mazinaci, mashayin giya, mai kashe mutane da dukkan wata kaba'ira, shine abin da fa hukuma take faɗa a kai, shine fa abin da kuma take so tabbatar ma al'umma na zama lafiya tsakanin junansu. To sun zo suna yi mutane karatun gara ka aikata irin wannan laifin daga zamto kana cewa la ilaha illallah, gara ka aikata wannan laifukan daga zamto kana yin maulidi, domin cewa ma sai ka fi samun sauƙi a wurin Allah fiye da aikata irin wa'annan abubuwa na la ilaha illallah da su sai ganin cewa ba akan ka'ida ba ne ba. Sannan kuma dan ƙarawa fahimtar cewa lallai zina da sata a wurinsu ba wani abu ba ne ba wai na asha kuma tur. Saurari wannan bidiyon.
Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da gaske cikin irin abin da muka faɗan nan, kuma da gaske ne, ba cuwa cuwa, ba bogi a cikin ta, bai hada da wani a ciki ba, la ilaha illallah, Allah kadai, yace dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Yace ni kuma sai na ce wa mala'ika Jibrilu, to naji, amma a cikin bayi, a cikin al'umma ta da kace ga musu akwai barayi, akwai mazinata, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Sai mala'ika Jibrilu ya ce mun wa in zana wa in saraka. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, liman, kar ka ce da'ifin hadisi ne. Manzon Allah yana ta maimaitawa yana mamaki. Sai zo wurin Abu Dhar, sai ga wa Abu Dhar, sai Abu Dhar ma yana ta cewa a'a, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Yace wa in zana wa in saraka. Abu Dhar ya sake ce wa in zana wa in saraka, sai da ya baki uku, sai manzon Allah ya ce masa wa in zana wa in saraka wa in raghima anfu Abi Dhar. Yace ko an turmusa hancin Abu Dhar sai ya shiga aljanna, duk bakin cikin ka sai ya shiga.
Wannan al'umma tatattun makaryata ne, kuma wallahi tallahi su ne cikas ɗin Arewa. Matuƙar aka canza shugabanni, ba a yi juyin juya hali a gurin juya maluma ba ko, wallahi Arewa za ta ci gaba zama inda take na rashin ci gaba. Domin abin da suke koya ma al'umma shine za su iya zuwa su je su yi zina, ba komai bane ba, za a shiga aljanna. Za su iya zuwa su je su yi caca, su sha giya, su yi kisan kai, lafiya kalau, ba problem bane, za a shiga aljanna. Shi kuwa ɗan adam bawa mai ruhi wanda Allah ya sa mai tsoro shine sai ya guji aikata abubuwan da za su ya shiga wuta, saboda me? Yana kwaɗayin rahama Allah. Sai ya ƙaunaci ayyukan da su kusantar da shi zuwa ga mahaliccin shi, saboda me? Yana kwaɗayin samun rahama Allah. To dukkan waɗannan nau'in jeran gwanan munanan ayyukan na sata, kidnapping, shan giya, sata, zina, luwaɗi, dukansu an tattara an ce ko ka yi su, aljanna is okay, no problem. Ga mun ta yaushe al'umma za su dawo da hayyacin kansu su zo su bi Allah? Sannan matuƙar al'umma kuma suka tsaidu akan irin wa'annan wa'azukan ko, wallahi hukuma ke ce mai shan wahala, ke ce zaki sha baƙar wahala. To gara tun kafin nan wa'annan miyagun malaman da suke kawo irin wa'annan miyagun karatukan a cikin al'umma, kuna gini suna rushewa, gara ku fara dakatar da su. Duk mun kusancin su da wannan gwamnati, duk mun kusancin su da ku, domin me? Kuna gini ne kuma suna ƙara rusawa.